أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu jin mu da sauraron mu, muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da kuma lokaci da lafiya wadatacciya, wacce muna godiya gare shi, domin mu dawo mu ci gaba da wayar da kan al'umma, ba wai mu wayar da kan al'umma bisa halin da suke ciki na duhu da wasu da gangan suke zuwa suke ɗora wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duhu. Saboda me? Saboda wani hadafi nasu daban. To alhamdulillah, wannan karatu nawa, ko kuma in ce wannan takaitarwar te, na sa mata suna "Wahabiyawa ku kwantar da hankalinku, mu ma ba san haɗuwar muke da ku ba." Wato abin da yasa muka yi shiru, saboda mu muna da biyayya a duk yayin lokacin da malamanmu muka ga suna abu, to mukan yi shiru da bakinmu, ma'ana mu zuba abin ido, la'alla da akwai wani abu da suka hango na amfani a cikinsa wanda mu ɗin da hankalinmu da tunaninmu ba lallai mu riski wannan abu ba. To da haka idan muka koma gefe muka yi shiru, la'alla za mu tsinkaye abu. To amma sai muka ga su suna ƙoƙarin wani abu da ikhlasi, da ikhlasi suke ƙoƙarin wajen tabbatar da haɗe kan al'ummar Annabi ba tare da cin mutunci, kai ka kafirta wane ko wane ya kafirta wane, wanda wannan shine hadafin da wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suka yi ƙoƙari wajen su haɗa kan al'umma Annabi. To amma sai muka ga Salafawa sun koma gefe, Wahabiyawa sun koma gefe, wai suna maganar cewar wai wannan haɗin kan da ake nema a yi kamar ana ƙoƙari ne wai don su rufa mana asiri. Don haka muke ƙoƙarin a malamanmu suke ƙoƙarin su zo a haɗa kai saboda suna tattona mana asiri. Don haka shi yasa mun ga duka yayi duka, farmaki yayi farmaki, hujja ta yi hujja, mun rasa yanda za mu yi da hujjojinsu, mun rasa yadda za mu yi da dalilansu, mun rasa yanda za su yi da irin farmakin da suke kawo mana. Don haka shine ya ba su dama domin su fito su yi amfani da wannan kalmomi wajen tabbatar da cewa mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba mu da gaskiya. To magana ta gaskiya, wannan magana da kuka ƙirƙire ta, kuke ganin cewa karanku ya kai tseko har za ku iya yin ku daki ƙirjinku ku yi irin wannan maganar, to muka ga ba za mu ƙyale ba, wajibi ne mu fito domin mu fahimtar da al'umma cewa wannan haɗin kan mu ma ba goyon bayansa muke ba. Mun yi imani akan cewar, na rantse da Allah, ba za ku taɓa bari a haɗa baya, a haɗa kai da tsakanin al'umman manzon Allah ba. Mun san wannan saboda tarihi ne zai maimaita kansa. Tun akan Ibnu Taymiyyah da ya zo da bid'o'i waɗanda a cikin magabata na baya ba a san su ba, ya ƙirƙire su, ya haɗu da duk malaman zamaninsa suka ce wannan da'awar da kake yi ba ta gaskiya ba ce, da'awar ƙarya ce. Ibnu Taymiyyah ya kafe a kanta, wanda sai da ya jawo kansa suka ɗauke shi suka kai shi asibitin mahaukata domin a je a duba ƙwaƙwalwarsa, la'alla yana da matsala a ƙwaƙwalwa. Shi yasa ya zo mutane da bidi'o'i wanda babu su a salafu da khalafu kaf, ba a samu daga magabata wanda yake da waɗannan aƙidar ba sai Ibnu Taymiyyah. Dan haka suka yi ƙoƙarin ya ajiye wannan fahimtar tasa domin a zo a haɗa kan al'umman manzon Allah. Ya nuna shi idan ma ba a yi imani da da'awarsa ba, to mutum ba ma musulmi ba ne, ba mai imani ba ne. Tun a wancan lokacin, shekara wajen 700 baya, wannan abin ya tabbata da Ibn Taymiyyah. To don haka mun san cewa ba za ku haɗa kai ba, saboda mun san cewar haɗa kai, ina za ku samu kuɗin cin abinci? Sai kun zagi Shehu Tijjani kuke samun kuɗin da za ku ci abinci. Kowa ya sani a garin nan. Kun mayar da zagin Shehu Ibrahim harkar da za a san ku a duniya domin ku samu na cin abinci. Alhamdulillahi, mu da wasu daga cikin malamanmu suke son a haɗa kai da ku, wanda ba mu ba ne, amma misali kasancewar mu muna girmama su, muna mutunta su, kamar Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah da yake ta ƙoƙari akan wannan abun. A zuciyar mu mu mun san cewa ba za ku ba da goyon baya akan wannan tafiyar 100% ba. Dan haka Wannan ba wani abu ba ne ba. Mun san cewa ba za ku taɓa ba da goyon baya ba. Abin da yasa ba za ku ba da goyon baya ba, saboda me za ku ci, da me za ku yi sutura, da me za ku yi kaza, bayan mun san dukkanin shugul ɗinku, rayuwarku gaba ɗaya, tasrifatun rayuwarku, sai kun zagi waliyan Allah kuke samu. Don haka mun tabbatar cewar wannan kwangilar da kuka karɓo ta Yahudawa daga Saudiya domin ku zo ku kafirta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san dama lokacin ta bai kare ba, kuma kuɗi ne wanda ake tutturo muku daga ƙasashe wanda za ku fito ku ringa kafirta wa annabi al'umma. Dan haka ba ta yanda za a yi waɗannan mutanen su ce za su haɗa kan al'ummar annabi, saboda idan suka haɗa kan al'ummar manzon Allah, wannan kuɗi da yake zuwa musu ta ɓangaren ƙasashe daban-daban na duniya to ba zai taɓa zuwa musu ba. Wanda duk wanda ya sani, kalmar da suke nasabta mana daga ciki shine mu 'yan bid'a ne, da akwai shirka a cikin littattafanmu, da akwai kaza, da akwai kaza a cikin littattafanmu. Don haka ba za su taɓa yin wato mu'amala da mu ba. To alhamdulillahi, kar ku yi mu'amala da mu, kar ku zauna da mu, kar ku yi komai da mu, ba ma buƙatar duk wani abu naku, ba ma buƙata. Amma fa ku sani, ku sani, ku sani, mu da muka ce ba za mu zauna da ku inuwa guda ɗaya ba, muna da dalili da hujja. Duk abin da kuka yi na ƙarya, kuka buɗe littafin Shehu Tijjani, ko kuka buɗe littafin Shehu Ibrahim, ko kuka buɗe sauran littattafai na musulunci kuka yi ƙarya, muna fitowa mu ce ƙarya kuke, mu warware wannan maganar, mu bayyana abin da malamanmu suke nufi. Amma ku yanzu in muka fito da shirka da iskanci da yake cikin littattafanku, wallahi tallahi babu wani basalafi ba a haife shi ba da ya iya fitowa ya ce ga abin da malaminsa yake nufi, domin ba kwa iya tahalilin maganar malamanku. Alhamdulillahi, don haka muna gaya wa salafawa su ji mu da kyau, mu ma ba san mu'amala da su muke ba saboda raina annabi da suka yi. Mu kuma duk mutumin da ya raina manzon Allah, wallahi ba mu ba shi, mun yi gabas yayi yamma. Ba za mu taɓa zama inuwa ɗaya da mutumin da yake faɗa wa annabi duk maganar da ya ga dama ba. Don haka ku ji wannan da kyau, ku ji wannan da kyau, muna gaya muku. Mu malamanmu sun hana mu mu'amala da ku, sun hana mu mu'amala da ku saboda me? Saboda abubuwa da kuke yi na kawowa da nukusani da tawaye girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, wannan littafin littafi ne na wato Shawahidul Haq fil Istighasati bi Sayyidil Khalq. Wanda yayi wannan littafin sunan shi Shehu Yusuf Nabahani, ɗaya ne daga cikin manyan manyan malaman sufai. Ya gaya mana cewa mu guji mu'amala da waɗannan mutanen, domin mutane ne waɗanda suke wa mutane ɓarin imani, su raba su da Allah, su raba su da manzon Allah, su raba su da aqidar su wacce take ingantacciya. Dan haka a cikin shafi na 71 a cikin wannan littafi na Shawahidul Haqqi, wannan tambihin zuwa na ɗan ɗariƙa ne gaba ɗayan mu su ji abin da Shehu Yusuf Nabahani ya faɗa. Yace yajibu ala ɗalabatil ilmi, ya ce ya wajaba a bisa ɗaliban ilimi kamar mu, mu ɗaliban ilimi kamar mu, wa awamil muslimina, da gama garin musulmai gaba ɗayansu, Allah yukhalidu haula'il mubtadi'ina, cewa kar su sake su cakuɗeɗeniya da waɗannan ƴan bid'a. To wataƙila ya ce, ah, to ai ku ne ake cewa ƴan bid'a, sai mu ce ƙwarai mu suke cewa ƴan bid'a, amma kuma su ne haƙiƙanin ƴan bid'a. Duk mutumin da ya karanta littattafan tarihi daga zamanin Ibn Taymiyyah zuwa zamanin da ƴan Wahabiyya suke ce mana ƴan bid'a, za ku ga in kuka ji an ce ƴan bid'a to kala biyu ne. Na farko, idan ka ji malamin hadisi ya ce ƴan bid'a, to yana nufin suwa? Yana nufin ƴan Shi'a. Idan ka ji malaman shari'a sun ce ƴan bid'a, suna nufin wa? Suna nufin almajiran Ibn Taymiyyah. Daga cikin waɗanda suka ce cewa ƴan bid'a ne, da akwai Tajuddin Subki, ya ce almajiran Ibn Taymiyyah da Ibn Taymiyyah ƴan bid'a ne. Daga cikin su da akwai Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Ad-Durarul Kamina, ya ambaci ɗaliban Ibn Taymiyyah da Ibn Taymiyyah cewa ƴan biɗa ne. Daga cikin su da akwai Ibn Hajar al-Haytami al-Makki mai Fatawal Hadithiyya, shi sai da ya tsitsine wa Ibn Taymiyyah ma ya ce ɗan biɗa ne. Daga cikin malaman, daga cikin Badruddin Ibn Jama'a, shi ma ya ce wa Ibn Taymiyyah ɗan biɗa ne. Ibn Baduda mai Tuhfatun Nuzza, shi ma ya ce wa Ibn Taymiyyah ɗan biɗa ne. Daga cikin wato daga cikin malamai da akwai mai Al-Bahrul Muhit, wanda yake shine An-Nahawi, ɗaya daga cikin karab da masana, shine An-Nahawi, wato mai Bahrul Muhit, shi ma ya ce wa Ibnu, shine Abu Hayyan An-Nahawi kenan, shi ma ya ce wa Ibnu Taymiyyah dan biɗa ne. Daga cikin malamai gaba ɗayan su tun daga zamanin Ibnu Taymiyyah babu wanda bai fahimci Ibnu Taymiyyah dan biɗa ba ne. Daga cikin malaman da suka ce Ibnu Taymiyyah dan biɗa ne da ɗalibansa, da akwai Al-Hafiz, da akwai Al-Allamatu Zurqani mai sharhin Mawahibul Ladunniya, mai sharhin Muwatta, shi ma ya ce Ibnu Taymiyyah ibtada lahu mazhaban, cewa Ibnu Taymiyyah ya ƙirƙiri mazhaba, cewa Ibnu Taymiyyah dan biɗa ne. Dan haka ku ne cikakkun yan biɗa. Idan ba biɗa ba ne, a tambayi malaman hadisi, su suka ce ku yan biɗa ne. Malaman fiqh su suka ce ku yan biɗa ne. Malaman shari'a su suka ce ku yan biɗa ne. Duk wani malami wanda ya isa a duniya gaba ɗaya na musulunci wanda yake ya Ibnu Taymiyyah ya gabace shi, wallahi a gunsa Ibnu Taymiyyah dan biɗa ne. Duk malamin da suke zamani ɗaya da Ibnu Taymiyyah, a gunsa Ibnu Taymiyyah da almajiransa yan biɗa ne. To ashe kenan kaga su ne cikakkun yan biɗa, su ne waɗanda duniyar musulunci gaba ɗaya ta tabbatar akan cewa su ‘yan biɗa ne. To kuma su ɗin da suke cewa su ‘yan biɗa ne, wai su ne kuma suka ɗauko wannan kalmar ta bid'anci, wai suka ɗora a malaman ɗariƙa, suke cewa mu malamanmu na ɗariƙa su ne ‘yan biɗa. Amma idan kun bibiyi malaman tarihi za ku ga su ne ‘yan biɗar cikakku, kuma su ne ‘yan biɗar. Daga cikin biɗar da aka tuhume su ita shine aƙidar wuta za ta ƙare, wannan biɗa ce. Aqidar cewa hana istigasa da manzon Allah biɗa ce, ba shi da magabaci akan ta, Ibnu Taymiyyah ne ya fara. Daga ciki hana istigasa da manzon Allah, ziyarar kabarin Annabi shirka ne. Dukkanin waɗannan al'amuran bid'o'i ne waɗanda aka jefi Ibnu Taymiyyah da kalmar ɗan biɗa ne saboda ya ƙirƙiro su. To kai da a cikin malaman musulunci gaba ɗaya sun ce maka ɗan biɗa ne, sun ce wa malamin ka ɗan biɗa ne, kuma wai kai ne zaka zo kai maganar cewa wai kai malami ne ko karanka ya kai tseko da zaka ce wa malaman ɗariƙa wai su ne ƴan biɗa. To mu tambayi malaman musulunci, malaman musulunci kaf a gunsu, malaman musulunci kaf a gunsu, wallahi Ibnu Taymiyyah shine ɗan biɗa. Dan haka mu ba ƴan biɗa ba ne. Idan ka ji an ce ahlus sunna, jama'a ku je ku bibi tarihi. Abul Hasan al-Ash'ari, wanda yake Abul Hasan al-Ash'ari ɗin nan shine wanda yake wato a manhaji na tafiyar wato ta'awili na Alqur'ani, wanda ake ce masa Abul Hasan al-Ash'ari, jikan sahabin manzon Allah ne Abu Musa al-Ash'ari, nasabarsa tana koma zuwa ga wannan. To Abul Hasan al-Ash'ari shine wanda ake ce masa Imamu Ahli Sunna, wanda yake Abul Hasan al-Ash'ari shine Imamu Ahli Sunna. Dan haka duk wanda kaji an ce Ahli Sunna ana nufin 'yan ɗariƙa ne. Ku tambayi iyaye da kakanni, mu mun tambayi iyayenmu sun gaya mana, kuma mun ji bidiyo da audio inda Malam Abubakar Gumi yake yaƙar Ahli Sunna, yake cewa sun kirkiro wata hanya, suna cewa Ahli Sunna kaza, yaƙar kalmar suke saboda su ake gaya wa 'yan biɗa. Dan haka daga baya sai suka ƙirƙiri wannan kalmar ta dawo hannunsu, sai mu kuma sai suka me suka ɗauki kalmar biɗa suka ɗora mana, amma su ne haƙiƙanin 'yan biɗa a gun malamin musulunci. To Shehu Usman Nabahani yake cewa, wato kun ji suwaye yan biɗa, shi yasa kuka je Shehu Usman Nabahani da yake a lokacin sa ba a kirkiro cewa 'yan ɗariƙa ne yan biɗa ba, sai kuka ji ya ce Allah yukhali'u haula al mubtadi'ina min talabatil qasirin, yace daga ɗalibai waɗanda suke ba waɗanda suka yi nisa a ilimi ba, waɗanda suka takaitattu a ilimi, wato kar su wato mu'amala su cakuɗeɗeniya da waɗannan mutanen. Wal ulama il fasiqin, da kuma malamai fasikai, waɗannan malaman alladhina yashushuna qa'idal muslimin, waɗanda suke ɓata aqidun musulmi. Menene ɓata aqidar musulmi? Shine a kaskanta maka annabi da sunan aqida, a kaskanta maka annabi da sunan aqida. Kamar wace iri aqida? Kamar abin da yazo a cikin littafin Jawahirul Madi'a na Ibn Abdul Wahhab an-Najdi, da yake buɗe baki yake cewa duk wanda yayi istighasa, man istighasa bin nabiyyi Muhammad, haka yake kiran sunan manzon Allah gatse, haka yake kiran sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama gatse, man istighasa bin nabiyyi Muhammad. Waɗannan mutanen su ne za ku ce wai da akwai girmama annaba aqidar su, har da za ku ce wai so muke ku yi aqida. To ga aqidar ku muna fito da al'umma. Ibn Abdul Wahhab a cikin Jawahirul Madi a cewa duk wanda yayi istighasa bin nabiyyi Muhammad, yace da Annabi Muhammad, haka ya kira manzon Allah, sai yace fa huwa jahilun wa mushrik, yace jahili ne mushriki ne. Duk wanda ya nemi kamun kafa Allah ya tseratar da shi da wani musiba saboda annabi, yace to wannan mutumin jahili ne kuma mushriki ne. Yace wa kaifa lahu an yastajira bi makhluqin ajizin, Haka ya gaya wa manzon Allah, yace dan me za a nemi tsarin Allah ya tsare mutum da mutum wanda yake bi makhluqin, da wani abin halitta, ajizin, gajiyayye. Haka ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makhluqin ajiz, mutumin da yake cewa annabi gajiyayye. Wai ku ne za ku zo ku ce wai za mu mu'amala da ku ko ma kuna gaya wa annabi wannan mummunan magana, kuna cewa manzon Allah makhluqun ajiz, kuma kace za mu mu'amala da ku. Wane yake son mu'amala da ku? Wanda yake cewa waɗanda suke ɓata aƙidun musulmi. Yanzu duk mutumin da ya zo, kaji mutumin cewa makhluqun ajiz, ku ringa gaya manzon Allah cewa makhluqun ajiz, sarahatan kuke bayyana wa duniya take ji, kuka rubuta a cikin littattafanku cewa manzon Allah ajiz ne. Ajiz ne. Menene ajiz? Magaji shine ajiz. Haka kuke gaya wa manzon Allah a cikin littattafan malamanku. Kuma ku ne kuke cewa wai mun zo wai dan mi wannan da ku kuna gaya annabi wannan maganar. Mun karanta, mun gani, mun fahimci larabcin, mun fahimci abin da malamin ku yake nufi. Aikin ku ya tabbatar wa da duniya kun zo ne domin ku rubuta annabi. Kuma wai ku ne za ku zo ku yi mutane magana zancen banza, wai ana wai habba salafe ne, wai zai ce mu ba mu yadda ai haɗin kai ba. Waye dama yake son ya haɗin kai da kai? Waye yake son ya haɗin kai da kai? Mutumin banza ma irin ka, wanda malamin ka yake cewa manzon Allah mutum magaji a cikin littattafanka. A cikin littattafanka wannan maganganun ƙarya muka yi muku, babu shi a cikin Jawahirul Madi'a. Ku duba littattafan su ku ga yadda suka raina Allah, suka raina manzon Allah. Duk maganar da suka ga dama wallahi sai sun gaya wa manzon Allah. Kuma wai wannan mutanen wai su ne wai za su zo su yi muku magana, wai su zo wai su ringa rarraina mutane hankali, suke nuna wai kamar su kaɗai ne musulmai ko kuma su kaɗai ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shehu Yusuf Nabhani yake cewa wa yajtahiduna fi tafriqi kalimatil mu'minin, kuma suna yin ƙoƙari wajen me rarraba kalmar mu'minai. Gashi nan a ba wa na kaulasan, a ba wa na muminanci. Domin su yanzu salafawa ƴan izala su ne suka tsaya akan boda addini, su sa wanda suka ga dama a aljanna, su sa wanda suka ga dama a wuta, su tantance wane ɗan aljanna ne, wane ɗan wuta ne. Wannan shine aqidar su, abin da suka kirkiro wa duniyar musulunci kenan. Sun rarraba wa annabi al'umma, kuma su ne suka rarraba wa annabi wannan al'umma. Wa yalquna alaihim min ash-shubai wad-dasa'is ma yushakkikuhum fi sihhati ma hum alayhi min ittiba'i mazahib al-mujtahidin. Sannan suna jefa wa mutane shubuhohi. Shubuhohi, za ku ji shubuhohin da suke jefa wa mutane. Ga sunan shubuhohin ana ji, mun fito mu fara tauhidi, ba mu yadda a ba wani matsayin Allah ba. Amma kuma a cikin wannan maganar ta cewa ba su yadda a ba wani matsayin Allah ba, sai kuma su ringa kaskanta janabin manzon Allah. Suna nuna annabi mutum ne irinka, suna nuna annabi mutum ne irinka. Duk waɗannan aƙidin suna jefo su ne domin su ce annabi sallama mutum a kaza kaza, sai a jefo maka wata shubha wacce za ta sa zuciyarka ta ɗan kwanta, amma kuma a cikin maganar tasu da akwai raina annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin maganganun nasu. Shine a ringa maganar mutum ne irin ka, kaza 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 kaza. Yanzu daga cikin maganar da na faɗa a cikin ta Ibn Abdul Wahhab ɗin nan, da akwai maganar sa wallahi da Ibn Abdul Wahhab yake faɗa, na so ina so na ji basalafan da ya ce a ina ta zo, domin ita wannan maganar mai tsada ce, rocket ne mai ƙarfi wanda za mu yaƙi wabiyanci. Da ya ɗaga sandarsa ya ce ta fi annabi. Ina son wani basalafan ya fito ce ƙarya nake, ku ga yanda za mu yi da shi. Mutanen banza, mutanen wofi, ku zo kuna raina annabi, kuna gaya annabi maganar da kuka ga dama. A tarihin ku ne a ƙasar Hausa malami ya fara karanta hadisi ya ce annabi na da kwarkwata. A ƙasar Hausa ba a taɓa wannan abun ba. Kuma wai ku zo ku ringa yau mutane wai ku malamai ne ko kuma kun kai wani daraja ko kun kai wani isa. Allah ya mana maganin ku. To Shehu Yusuf Nabhani yake cewa suna jefo mutane mai shubai da dasa'is, abin da zai sa mutane shakka a cikin sihhantin abin da suke kai na biyayyan mazahib almujtahidin. Shine za a zo a ce maka hum rijalun wa nahnu rijal, ina ruwanka da Malik, ina ruwanka da Abu Hanifa, ina ruwanka da Ahmad dan Hanbali, ina ruwanka da kaza, duk a ruguje maka waɗannan malaman mazhaba. Me suke so su kafa maka? Suna so su kafa maka Ibn Taymiyyah, su kafa maka Ibn Abdul Wahhab an-Najdi. Waɗannan mutanen suke so su kafa wa al'umman manzo Allah, su ruguje malaman mazahib kaf, Su ɗauko Ibnu Taymiyyah su ɗora mana. Shi kuma Ibnu Taymiyyah me aqidarsa? To aqidar Ibnu Taymiyyah kuma ta yi daidai da aqidar Yahudawa. Saboda so ake idan ka zo kana sallah, wata ibada ce tafi girman daraja. Duk a ibadar Allah babu kamar sallah. To sallah, ka zo ka tayar da sallah, aka ce fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, sai ati washtagil bi muraqabati maulaka. Shine idan ka zo sallah ka shagala ka fuskanci Allah kawai, ka karkade duk wani abu na duniya da abin da yake cikin duniya, ka shagala zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai suka ce to ka shagala zuwa ga Allah subhanahu wataala, to ya za a yi azana maka siffar Allah a cikin kirjinka? Saboda idan an zana maka Allah a cikin zuciyarka kana sallah, zaka ringa tunanin Allah nan nauyi ne da shi. Haka Hafizul Hakami ya faɗa cewar Allah nauyinsa ya kai ya kawo, idan ya zauna akan al'arshu nasa, al'arshin ƙara take ƙiƙau ƙiƙau kamar siddi sabo. Haka ya faɗa, yace saboda nauyin Allah. Kaga ka zo kana sallah ka shagala da Allah, kuma kana tunanin Allah nan nauyi yake da shi, ya yake kaza, kaga an siffanta ma gunki. Dan haka garin ka je ka bautawa Allah, sai ka je kana bautawa gunki kuma baka sani ba. To sai su ɗauko mu daga wannan aqidar ta Abul Hasan al-Ash'ari, su ɗauko mu daga wannan aqidar da iyaye da mazahib da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi akai, sai su zo su ɗora mana waɗannan shubahu domin me? Su ruguje addinin musulunci. Su ɗora maka cewa wani gunki ne, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yaƙi Lata, ya yaƙi Uzza, ya baje duk gumaka gaba ɗaya, ya tsayar da Allah wahidul qahari shi kaɗai. Dan haka sai suka ɗauko wannan suka ce to shikenan, tunda ka gurguza wannan, to mu ma bari mu ɗauko mu zana wa mutane Allah a cikin zuciyarsu, yanda idan sun zo sun yi sallah zai zama ba Allah suke bautawa ba, wanda suke bautawa wani gunki ne wanda suka kirkira a cikin zuciyarsu. To daga lokacin da ka fara yin zaton cewa ga siffar Allah ya zauna akan al'arshu, ga irin zaman da yayi, ga kaza, kuma kana bauta masa, ya sunan sallarka? Ba Allah ka bauta ba, wani gunki ne na Wahabiyawa shi ka zauna kai aqidar ka kansa. To wannan fa ɓangaren tauhidi ke. To da haka Shehu Yusuf Nabahani yake faɗa cewa suna sa wa mutane shakka cikin abin da yake kokonto, za a sa mutum kokonto abin da zai ba su kokonto a cikin sihar abin da suke kai na biyayyan mazahib. Shine a kore maka duk wata mazhaba. Dama sun faɗa a cikin wani littafi Addinul Khalis cewa biyayyar mazahib, riƙe mazhaba, sun ce shirka ce. Haka suka ce ka riƙe Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Ahmad dan Hanbali ko wane ne, ka riƙe waɗannan mazahib ɗin, ka ce ni dan mazhaban Malikiya ne, a ni dan mazhaban Shafi'iyya ne, ni mazhaban Hanbaliya ne, ni dan mazhaban Hanafiya ne. Sun ce biyayya ga mazahib yana daga shirka. Menene baya daga shirka? Shine biyayya ga malamin su Ibn Taymiyyah. Ku kula, duk lokacin da kuka ji basalafi ya buɗe baki ya ce me magabata suka ce, wallahi idan zaka kawo masa shugaban malaman tafsirin duniya al-Imam Dabari ga abin da ya faɗa akan aya ko fasara aya, wallahi ba zai yadda ba, sai ka ce masa me, sai ya ji ka ce me Ibn Kasir ya ce. Ibn Kasir waye? Ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Me Ibn Taymiyyah ya faɗa? Me ya fahimtar Ibn Taymiyyah? In ka ji basalafi ya ce fahimtar magabata, ba wai yana nufin malaman mazahib, ba wai yana nufin malaman tafsirai waɗanda suka wuce ba, a'a, yana nufin me malaman sa na wahabiyanci suka faɗa. Saboda me? Su ne Allahnsu, su ne suka riƙa jagorori. To mutanen da suke da wannan aƙidar, ka gaya min ta yaya za ka ce wai za su yarda al'umman manzon Allah ta haɗu ta zauna lafiya? Me ta yaya za ku yarda su zauna lafiya? Sai yake cewa wa yazinuna lahum bid'il wahabiyya, ya ce wato suna ƙawata musu bid'ar wahabiyawa. Kun ji magana ta ƙara fitowa da na faɗa muku? Shehu Yusuf Nabhani ɗin nan ya fi shekara 150 da tafiya. Gashi yana maganar cewa suna ƙawata musu bid'ar wahabiyanci. To mecece bid'ar wahabiyanci? Shine za a laɓe a bayan tauhidi a kaskanta manzon Allah. A ce ai Allah shine yake yin kaza, Allah shine yake yin kaza, an kai annabi matsayin da bai kai ba, kaza kaza, irin waɗannan abubuwan baka san sun ruguza ma imani a lokacin sun yi gaba ba. Saboda sun sa ma kokonto a cikin girman annabi da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon zuwan mutanen nan, abin da suka zo suka fara yaƙa kalmar sayyidu, nan me za a ce wa annabi sayyidu? Da akwai har yanzu littattafan su Ibn Baz duk sun tafi akan haka. To irin wannan tawaye wadda kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kuna ganin za ku haɗa inuwa da mu? Ku taɓa annabi irin wannan? Malamin ku yana cewa sandarsa ta fi shi, mu haɗa inuwa da ku. Malamin ku yana cewa ba za a nemi tsarin Allah dan albarka annabi saboda mutum ne ajiz. Kuna ganin za mu nemi zama da ku lafiya lau?
Mutanen banza, mutanen wofi, da an yi magana ku zo ku ce wa mutane sunna sunna. Mecece sunna da kuka kawo a ƙasar Hausa? Duk abin da kuke takama da shi, duk wani littafi da kuka sani na musulunci gaba ɗaya, tun daga kan Akhdari har zuwa kan Mukhtasar, wanne ne ba sufi ne ya rubuta shi? In kun isa ku ce abin da sufin ya rubuta ƙarya ne, ku kawo kwatankwacin irin naku. Sai yake cewa suna ƙawata musu bid'ar wahabiyanci, za'imina annahum bidhalika yuhafizuna ala tauhid rabbil alamin. Ka gani, suna raya cewar wannan suna kiyaye tauhidin Allah ne. Ma'ana suna masu raya cewa idan sun zo sun naƙasta manzon Allah, sun ce ba sa neman taimakon annabi. Kowa ya ji Dr. Jaki abin da ya faɗa, ya ce baya neman taimakon manzon Allah. Da aka gaba ya ce Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka, kaga ya koma tauhidi. To irin wannan ne sun raya cewar su zo su gaya wa annabi maganar da suka ga dama, su kaskanta annabi, su nuna ba komai ba ne, kuma sai su koma su ce tauhidi suke bi. Kowa ya gani gashi sama da shekara 150 ana faɗar wannan magana tun kafin izala ta zo ƙasar Hausa. To irin wannan sai ya ce wa hum fil haqiqa, amma fa haƙiƙar gaskiya muti'una bi dhalika li imamihim iblis al-la'in. Yace amma a haƙiƙar gaskiya ba Allah da manzon Allah suke bi ba, suna biyayya ne ga shugaban su Iblis tsinanne. Waye Iblis tsinanne? Shine Ibn Abdul Wahhab. Alladhina fasa fi qulubihim tilka al-bid'a, wanda ya hura wannan bid'a bi qasdi ifradihim an jama'atil mu'minin. Saboda me? Saboda nufin Ibn Abdul Wahhab ya wofantar da mutane ga buran mu'minai, ya wofantar da su ga abin da mutane suke kai na siyar inganci, amma ya zo ne domin me? Ya komar da mutane gefe, ya fitar da su daga addinin musulunci. Wa ikhlaluhum bima yajibu min ta'zimi khawas ibadillahi ta'ala min al-anbiya'i was-salihin, wala siyama sayyiduhum al-a'zam sayyidul mursalin sallallahu alaihi wasallam. Da kuma ya zo ya wofantar da mutane ga abin da ya wajaba gare su, ya kadar da su na daga girmama tatattun bayin Allah, na daga annabawan Allah da salihai na gari, musamman ma annabi Muhammadu. Ibn Abdul Wahhab ya zo da wannan aƙida domin ya wofantar da mutane ga buran wannan. Kuma kowa ya san wannan magana, kowa ya sani, duk wanda yake karatun ilimi da addinin musulunci ya san wannan maganar da nake faɗa ba da ka nake faɗar ta ba. Dan haka ku da kuke wa annabi wannan kalla, dan Allah dan annabi, wani kuma wai bayani wai zan zo in yi da ku, wai in zo in ce wai zan tattauna ku tattauna ta ilimi, wai mu ce wai za mu haɗa inuwa da ku. Kuna kallon annabi ajiz, kuna kallon cewa sandar malamin ku ta fi shi saboda zai daddogara da ita. Haka ya ce tana masa amfani, zai daddogara da ita. Kuma wai ku ne za ku ce oh ya zami da bid'a da shirkar da take cikin littattafan ku, wannan zindiƙancin da kafircin da yake cikin littattafan ku a gidan uwarku aka samu, ba a littattafan ku aka samu. A ina aka samu wannan shirkar da raina Allah da raina manzon Allah da bawa Allah jiki, cewa Allah jiki ne, a ina duk aka samu wannan? Duk ba a cikin littattafan ku yake. Kai bari ku ji in gaya muku, mutanen nan sun kai sun kawo malamin su Ibn Taymiyyah a wannan littafin Minhajus Sunna. Gashi wannan littafin Minhajus Sunna wanda cike yake da ƙaryata manzon Allah. Annabi ya faɗi magana, Ibn Taymiyyah ya ce ƙarya ne. Billahi allazi, a wannan littafin aƙalla na duba hadisi sama da hadisi guda 50 wanda a cikin wannan littafin ya inganta da manzon Allah, Ibn Taymiyyah ya ce bai da isnadi, ƙarya ne. Me yasa ya ƙaryata hadisin? Saboda ya ci karo da aqidarsa da yake kai. Kuma da akwai hadisai sama da guda 50 a cikin wannan littafin na Minhajus Sunna da Ibn Taymiyyah wanda ya ƙarfafa aqidarsa na ƙarya ne, isnadan wa matnan. Wallahi ta fuskar isnadi bai inganta ba, ta fuskar matani bai inganta ba. Ibn Taymiyyah ya ce sun inganta. Daga cikin hadda hadisin mafificin abinci nama, hadisin ƙarya ne ya inganta saboda ya ƙarfafa me? Ya ƙarfafa aqidarsa a wannan littafin. To a cikin wannan littafin Ibn Taymiyyah ana maganar cewa daga cikin bayin Allah da akwai mutanen da idan sun je kabarin manzon Allah sun yi sallama saboda tsarkin da Allah ya musu, annabi yana amsa musu sallama. Ibn Taymiyyah cewa ba annabi ba ne, shaydan ne ya amsa musu wannan magana. Billahi allazi aka faɗa a wannan littafin, in sun ce ƙarya ne su fito su ce ƙarya ne, babu maganar a cikin wannan littafin na Minhajus Sunna. Su fito su gaya mana su ce babu inda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana. Duk malamai gaba ɗaya na musulunci sun tabbatar da cewa ai ayyamul harra, Da aka yi kiran sallah da Yazid dan Muawiya ya hana ai kiran sallah a masallacin Annabi, Annabi da kansa ya ringa kiran sallah. Hakimin Naisaburi ya kawo, Dabari ya kawo, waye in na ringa muku lissafin malaman da suka kawo kisan nan duk suka ce ya inganta, sai Sharhu Sunna na Alkai da waye dukka sun ruwaito cewa Annabi yana magana a cikin kabari, yana kiran sallah da bakin sa bai albarka. Daga ciki da akwai bayin Allah waɗanda suka zo kabarin Annabi suka yi masa sallama, Annabi ya amsa musu. Duk malamai sun tabbatar da wannan. Amma Ibnu Taymiyyah cewa ya shaytan ne, da wa yake? Malamai sun tabbatar cewa Annabi yana amsa, amma Ibnu Taymiyyah ya ce shaytan ne. Dan uwarku kuna gaya Annabi wannan kalmar kuke cewa za mu mu'amala da ku, mu zauna da ku inuwa ɗaya, ku ɗin banza, ku ɗin wafi. A wannan littafin Minhajus Sunna in sun isa su fito su ce ƙarya muka yi malamin su, babu magana. Ku kawo mana kalma ɗaya a cikin littafin ɗariƙa da aka taɓa gaya Annabi irin wannan magana. Kuma wallahi Ibnu Taymiyyah ya san da maganar nan ta inganta. Na rantse da girman Allah ya san da cewa wannan magana ce ingantacciya, cewa Annabi yana amsa sallama idan an masa sallama a cikin kabari, in dai kai tataccen bawan Allah ne. To amma wannan mutanen wai su ne wai za su zo su yi magana, wai su kawo mutane wani zancen banza, wai su ringa wani magana, wai ku ƴan bid'a ma irin mutanen banza, mutanen wofi, waye bai san ku ƴan bid'a ba ne? In ƙarya ne abin da muka faɗa, ku fito ku ce ƙarya muke muku, shikenan kawai. Abin da kuka saba kenan, ku ce a ƙarya aka muku, to ku fito ku ce ba maganar, shikenan, ba maganar, ku fito ku ce ba maganar, ƙarya muka yi muku, muka ƙirƙira a aljihunmu muka faɗa, ku ce ba magana. Daga cikin malaman musulunci, in ji Shehu Yusuf Nabahani, da akwai malaman da ba su yarda a yi cakuɗeɗeniya da waɗannan mutanen. Waye wannan malamin? Shine Abul Qasim Al-Husayn ibn Muhammad, wanda aka al-mashhur bin Ragib al-Asfahani, ɗaya daga cikin malaman musulunci. A cikin littafinsa mai suna Az-Zari'atu ila Makarimi Shari'a, Az-Zari'atu ila Makarimi Shari'a, yayi bayani dogo akan me? Akan mu'amala da waɗannan ƴan biɗa. Bayani dogo akan mu'amala da waɗannan mutane. Ya kawo ayoyin Alqur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakidu bitanatan min dunikum la yalunakum khabala, ya kawo wala tattabi'u awa qaumin qad dallu min qabl, zuwa ƙarshe. Sai ya kawo wannan ayar, sai ya ce wali ajli zalika, ya ce saboda dalilin waɗannan ayoyin ne kariha lil ammati, aka ƙi gama garin mutane an yujalisu ahlul ahwa, shine su zamuna da ma'abota ahwa, san zuciya, wal bida'i, da kuma ɗan biɗa, li alla yaghwihim, saboda kasa halakar da su. Gashi Bal'ami yace kaga mutum gama gari idza khala bi ahlil bid'i, idan ya zauna shi shi kadai da 'yan biɗa, sai yace kashati idza khalat bi sabai, yace ai kamar akuya ce ta zauna tare da me, da zaki ko kura. Kamar kura ka haɗa su da akuya a guri ɗaya, za ta yi ita wannan kuran me za ta yi? Cinye wannan akuyar za ta yi. Yace to haka yake misali idan ka zauna da ɗan biɗa da kuma wanda yake ɗalibi kasiri a cikin ilimi, kace su zauna su yi mu'amala guri ɗaya. To amma duk mun san da wannan. Shi malamin mu ya tafi domin ya ga kalma ta zo ta hada tsakanin al'umman manzon Allah, wanda a zuciyar mu wallahi ba ma so muke, amma biyayya ku kuma kuka fito kuka ringa wani ƙaragi, so oke o zo o hodo kun Allah ya tsine wanda bai fasa fito da abubuwan da a cikin littafin mu ba. Mu ma ai ba za ku hana mu fitowa da wanda muke cikin littafin ku ba. Yanzu rubutu muke yi akan haji, ko yau na yi rubutu akan hazi hiyal wahabiyya wa khadru ala al-ummati muhammadiyya. Za ku sha mamaki idan muka fara karanta littafin nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk salabawan nan sai sun ce ya laitani kuntu turaba. Sai mutum ya ce ya laitani kuntu turaba. Wallahi alazim za ku ji suwaye su. Daka ku kwantar da hankalinku, mu ma ba san zamantakewar taku muke ba, mu ma ba san mu'amalar da ku muke yi ba. A'a, malami ne da ya fito ya faɗi fahimtarsa, muke ganin lallai lallai ya kamata mu bashi, mu zuba ido domin ya ci gaba da gudunmuwar da yake bayarwa. Ku da kuke da wannan mugunyar aƙida, wannan banzar aƙidin naku, ku da za ku zo ku yi mutane wani magana, wani ku yarda ba za ku yaƙi da shirka. Yanda za ku shirka tana cikin littattafan ku, zagin Annabi da ƙarara da gaya wa manzon Allah magana yana cikin littattafan ku, kuma za mu ci gaba da fito da su, sai mu ga da mu da ku shege kafasa.
Wannan shine da mu da ku, duk wanda ya fasa tona wani asiri tsakanin Salafawa, Wahabiya, 'yan Izala, 'yan iskan Najeriya, duk shegen da ya fasa fito da aqidar ɗariƙar Tijjaniya, Allah ya tsine mai albarka. Mu kuma ma ga wanda ya isa ya zo ya ce zai hana mu fito da abin da yake cikin littafin ku na raina Allah da raina manzon Allah, domin mu gaya mutane ku mutanen banza ne, mutanen wofi. Wannan shine a takaitaccen magana ta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya wa da annaba al'umma waɗannan mutanen, Allah ya mana maganin su. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.